Sunana Alhaji Dauda Mika'il, Vice Chairman, Zone 4 Traders Association. Kuma ni mutumin Kano ne, na tashi a nan cikin birnin Kano, unguwar Yakasai. Nan na yi firamare, kuma na yi nan Yakasai Special Primary School, inda na kai ga secondary school na GSS Gwale, har zuwa na shigo nan Abuja, inda na samu diploma ta a nan Gwagwalada. Matsalar da muka fi fuskanta a wannan hada-hadar kasuwar tamu ba ta huce alaƙar mu da bankuna ba gaskiya. Ita ce uwa ubar matsalar mu. Mu ɗinnan 'yan kasuwa ne, kai ne kana da abin siyarwarka, wanda duk yake da buƙatar abin siyarwarka zai zo ya sa kuɗin sa ya siya. Amma mu ba mu da iya sanin kuɗin da ya zo da shi ya sa mana a account ɗinsa wani irin kuɗi ne. Mutum ne ya zo zai sai abin ka, kai ciniki da shi. Kuka yi ciniki, kuka daidaita, ka ba shi abin da za ka ba shi, shi ma ya ɗau kuɗinka ya baka, ya sa maka account. Amma bayan kwana ɗaya, biyu, uku sai ka zo ka tara an kulle maka account. Wanda da ka zo ka binciki account officer ka, sai ya ce maka kuɗin nan na sata ne. So ɗan kasuwa kana zaune, kai ba wani system kake da shi na wani banki da za ka ce gashi ka san cewa su kansu bankunan ba mu san meye dalilin da zai sa a ce kuɗin da za a yi ruwa na sata ne. Akwai kuɗin ɗin da za a sato shi daga gwamnatin wani state ɗin, wata state ɗin, wani daga gwamnatin tarayya, duka a sato, amma a iya sa wa kai ɗan kasuwa a account. Duk da haka ba za a san an sato kuɗin ba, ba za a biyo wanda ya sato kuɗin ba, har sai mu ya so ya sai abin mu, ya ba mu kuɗin mu ya tafi. Sannan kuma sai a rufe account ɗinmu, a kira mu a ce mana wai mu nemo shi. To mutum kai da kake ɗan kasuwa a zaune a ofis ɗinka, an zo an yi kasuwa da kai, ya za ka yi? Da yawan su ma mun san su. Za mu kira mutum, gashi gashi gashi. Yanzu kamar matsalar da ta same mu a sati 3 da suka wuce, kasuwa ce wasu masu son zuciya suka je suka shigo da ita ta kuɗaɗen da suke marasa kyau. An shigo da ita, an sai kaya, kowa an siya, an bashi kuɗin shi, an sa mishi account. Amma daga baya, bayan kwana 3, duk an ba an kukkulle account. An je an karɓo court order, an kukkulle mana account. Hatta account ɗin da ya kai amfani da shi ka biya wani kwastoman ka kuɗi sati ɗaya before a sa maka wannan kuɗin, shi ma an ba an kulle, wanda mu ba mu san dalilin da zai sa a dinga mana haka. Wannan yana ɗaya daga cikin ƙalubalen da har yanzu muke neman lallai jan hankalin gwamnati. Ya kamata mu 'yan kasuwa ne a sa mana, a yi mana adalci a cikin tsarin kasuwancinmu. Duk kuɗin da ya zamana an sato, ya kamata lallai lallai tsakanin gwamnati da bankuna, daga sanda aka sato kuɗin, su biyo mai wanda ya sato kuɗi su zo su karɓi kuɗinsu. Ba wai sai wanda ya sato kuɗi ya zo mu ya yi amfani da kuɗi ya sai kayanmu, mu kuma a haɗa mana da kuɗin da muke da shi a account ɗinmu da wanda ya zo ya siyayya a wajenmu, duka a haɗa a kulle muna, a hana mu kasuwanci. Wannan kuma ba mu ce wannan tsari ne wanda yake adalci a ciki, babu adalci a cikin wannan al'amari. Kuma muna bin duk wani mataki. Lokacin da duk irin kasuwan nan ta shigo mana haka, jami'an tsaro za su kira mu. Duk memban mu da aka kirawo an sa mai kuɗin nan, sai mun ɗauke shi mun je mun kai shi. Duk hukumar da ta kira mu tana neman wannan kuɗin. Wanda ya kashe, za a ce masa gashi nan ya kashe kaza, abu account ɗin da ya kashe can ma a je a kulle duka, a yi recovery ɗin kuɗi. Amma sama da kusan wata ɗaya muke nema yanzu, majorityn kuɗin don an mai da su. Waɗanda ma ba su taɓa komai a kuɗin ba, an zo an yi revoking kuɗin gaba ɗaya, an yi reversing ɗinsu, an maida musu da kuɗinsu, amma har yanzu account ɗaya ba a buɗe mana ba. Wannan shine babban ƙalubalen mu a cikin kasuwan nan, gaskiyar al'amari.
A matsayin ka na shugaba, kowane kira za ka yi wa al'umma ta arewacin masu kasuwanci a nan?
To, babban kiran da zan yi wa al'ummanmu na arewa da suke kasuwanci a nan shine akwai matakai da muke so, magana ta gaskiya, mu ɗauka dangane da wannan ƙalubalen da ya fi damun mu, shine nan a ɓangaren bankuna. Duka bankin da muka san muna samun irin wannan matsala da shi, so za mu yi ƙoƙari iya yanzu wannan da muka samu mu ga mun kai ga matsaya mun warware matsalar mu, iya matsalar da mu za mu warware. To amma fa muna da matakan da za mu dawo mu ɗauka akan kowane banki da muka samu irin wannan matsala da shi, domin za mu gaya wa membobinmu, ba iya na Abuja ba, na kaf Najeriya dukka za mu yi wannan shirin. Muna nan da wannan shirin a ƙasa. Za mu yi shiri, magana ta gaskiya, don memba duk bankin da yake bamu irin wannan matsalar, kuma mu muna da gaskiyar mu, ba ba mu da gaskiya ba, amma a zo a kulle kuɗaɗen mu, a kulle account ɗin mu, a kulle account ɗin kwastomomin mu, wannan bankin, tsakanin da Allah za mu sanarwa da duk mambobin mu Za mu nemi haɗin kan kowane ɗan arewa da yake cikin wannan kasuwa a kowane nahiya yake a Najeriya da ya daina mu'amala da wannan bankin. Kuma za mu ware bankunan da za mu je mu samu su kuma mu yarjejeniya da su akan za mu ci gaba da alaƙa da su da zimmar za su kiyaye mana tsarin kasuwancinmu, da kowane mutum ya kwaso kuɗin da yake mara kyau, mu a shirye muke in ya sa mana aka kira mu mu je mu testifying cewa gashi gashi ga abin da ya faru. Amma fa ba mu yadda haka kawai mu a dinga cutar da mu ana cutar da kwastomomin mu ba. Ka yi ciniki da kwastoman ka saboda sati 2, sannan yau ɗaya an zo an sa ma kuɗi mara kyau, a kulle account ɗinka, a kulle account ɗin wanda ka yi transaction da shi sama da sati 2. Wannan ba adalci ba ne ba. Na haka muna da wannan shirin a ƙasan Allah da dai, amma yanzu muna cikin matsalar, a cikin muke zundum, ba mu warware ta ba. Kuma muna fatan Allah da muna bin su a duk yadda suke so za mu bi su, in ma har da matakin shari'a za mu kai gayi, amma sai an buɗe wa membobinmu wannan account ɗinsu. Bayan mun gama da wannan matsala, tabbas muna da wannan kira ga dukkanin mai wannan harka a nahiyar Najeriya. Tabbas muna neman haɗin kansa akan ɗaukar wannan matakin. Wannan shine kawai haɗin kiran da muke yi ga al'umma na arewacin Najeriya a wannan ƙasa tamu.
Mai son mu'amala da wannan kasuwar, ta yaya zai same ku? Lambar waya.
Eh, nambar waya mu ba mu ajiye nambar waya da za a tuntuɓe mu. Yauwa, address ɗinmu wannan shine nan, gashi nan muna Zone 4 Corner Shop, shine by Constantine Street. Babban office ɗin da za mu muke ma'amala da shi, wanda office ɗin ƙungiya yake a ciki, shine Zone 4 Plaza. Da haka wannan shine full address ɗinmu. Yanzu duk inda ka zo kana neman mu kuma kana neman mu'amala da mu nan, in ka zo Zone 4 Corner Shop, to ka zo gida a nan. Office ɗin ƙungiya Zone 4 Plaza a nan yake. Office ɗin ciyaman kansa gaba ɗaya shi ma yana Zone 4 Plaza.
A ƙarshe, wani fatan alkhairi za ka yi?
Abin da za mu ce wa da mambobinmu, wallahi sai dai fatan Ubangiji Allah ya sa kowa ya gama lafiya. Wannan kasuwanci da muke da shi mai albarka, muna fata yadda muka zo muka samu iyayenmu a wannan waje suka tafi suka bar mu, muna fatan mu ma iyaye, 'ya'ya da jikoki, kowa ya zo ya yi abin da ya dace na alkhairi a wannan waje ka wannan kasuwa tamu. Wannan shine burinmu, kuma yana ɗaya daga cikin abin da ya ja mu ga sha'awar neman jagorancin kasuwar, don mu gyara tsarin kasuwanmu, tare da fatan kowa da wanda duk Allah ya kaddar zai zo ya ci abinci nan gaba wajen nan, ya zo ya tarar da wajen akan tsari ba tare da samun matsala a cikin harkokinsa ba.
Masu kallo da saurare.